Hankali na shiga ɗakin yarana, waɗanda zuwa wannan lokaci ina da tabbacin duk sun yi bacci. Yanzu ƙarfe 1 saura na dare. Ilai kuwa na samu duk sun yi baccin. Zahara ta yi wata banzar kwanciya. Na yi murmushi na gyara mata. Wannan shekarar za ta kammala sakandare, amma har yanzu bata daina banzar kwanciya ba. Sai buri fal ciki. Likita take son zama, kuma ta sa himma. Kasancewar makarantar community school ɗin nan ce wadda iyaye da hukuma kan haɗu wajen tallafawa yara masu fikira. Duk lokacin da za a yaye ɗalibai, akan zaɓi fitattu uku da za a ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasar waje. Zara ta ci wannan burin. Zuwa yanzu babu wani ɗalibin da ya shallake ta a kawo maki. Ƙaninta Abba ne ba shi da dogon buri irin nata, amma duk da haka kasancewar makarantar na da kula sosai, shi ma ba laifi yana kawo sakamako daidai gwargwado. Duk zangon karatu ni da mai gidana muke haɗa ƙarfi mu biya musu kuɗin makaranta. Mai gidana wanda mai ƙaramin ƙarfi ne, albashinsa 25,000 ne a wata. Idan na ce shi kaɗai zai biya, ba za su samu karatun a wannan makarantar ba. Don haka muke haɗa ƙarfi da ƙarfi mu biya don dai yaranmu su samu ingantaccen karatu. Kullum ni ce ƙulle-ƙullen kayan masarufi da duk wasu ƙananan sana'o'i don dai mu taru mu rufa wa juna asiri. Musamman 'yan kwanakin nan da na lura mai gidana yana yawan saurin fusata. Na san kuma talauci na daga cikin abubuwan da ke sanya mutum fushi. Tuna haka ya sa na yi saurin barin ɗakin yarana, don ƙila idan ya farka ya ga bana nan ya ɗauki wani fushin kuma. Ya rage kwana 3 a koma makaranta. Mai gidana ya iske ni cikin wata irin murɗewa da ban saba ganinsa cikinta ba. "Salaha, zan cire su Zara daga makarantar nan in canja musu wata," haka ya ce da ni. Hankali a tashe na ce, "Ka mai da su ina?" Ya ce, "Makarantar gwamnati mana, ita ce daidai ƙarfina." Na yi ƙarfin tare shi hankali a tashe. "Haba abban Zara, wannan wani irin ci baya ne. Wace maganar wofi kike yi haka? Sandar da ke hannunka ba da ita kake duka ba? Duk zangon karatu na kwashi 15,000 a albashina, ai na yi gwari." Na tausasa murya na ce, "Amma dai ina taimakonka da 5,000 duk zango." Ya tashi tsaye a fusace. "Ka ji matsalar ai, ba gashi na har kin fara yi min gori ba? To cire su zan yi. Inda gaske ni kike taimako, ki dinga bani 5,000 ɗin ina zuba a aljihuna ina sayan abin da nake ra'ayi mana." "To, ni zan dinga biya gaba ɗaya, ina neman alfarmarka a bar su a makarantar." Ba tare da ya yi magana ba, ya kaɗa kafaɗa alamar ni na jiyo, ya fice abinsa. Haka na sai da kujerun falo na. Dama ɗakuna biyu ne a gidan, ɗaya gadona, ɗaya kuma kujeru, wanda a nan su Zara ke kwana, mu kuma muke amfani da ɗakin gadon. Dama falon ya yi musu kaɗan saboda ƙarami ne. Da wannan hujjar na kwantarwa da kaina hankali, na biya musu kuɗin makaranta da lokacin biya ya yi. Ko sati 2 ba a yi ba, sai ga labarin cewa abban su Zara aure ya taro, don haka ya canja mani. Na samu labarin adashi ya shiga ma da rabin albashinsa aka ba shi ɗaukar farko, ya kai wa bazawarar kuɗin sadaki. Na kasa gaskata wannan almara har sai da na jira shi ya dawo gida ƙarfe 11 na tare shi da zancen. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Na ga kin bikin ɗaga hankalinki kan wannan maganar Salaha. Za ki hana ni raya sunna ne?" Ina hawaye cikin takaici na amsa masa, "Kula da iyali ma raya sunna ne abban Zara. Yanzu da albashin 25,000 ɗin zaka ajiye mata biyu da yaran da ba a san iyakarsu ba?" Ya tare ni a fusace. "Kowane bawa da goshinsa, ba na son rashin tawakkali." Na ce, "Dama saboda auren ka sauke wa kanka biya musu kuɗin makaranta? Yanzu abban Zara ba ruwanka da makomar rayuwarsu saboda naka muradin?" Cikin fushi ya ce, "Makarantar gwamnati na ce zan mayar da su. Ni ba ita na yi ba? Me na nema na rasa? Ba ma a haka kika gannin har kika manne kika aure ni ba?" Da takaici ya yi min yawa sai na kasa tanka masa.
ya sa na kwashe ragowar kayana na ɗakin da su Zara ke kwana. Muka dawo kwana tare da Zara yayin da Abba ya koma zaure. Aka kawo sabuwar amarya ta tare. Wannan shine mafarin rushewar duk wani farin cikinmu. Nauyi ya ninkuwa Abban Zara, don kuwa amarya na zuwa ta ɗauki ciki. Ga biyan adashin da ya ci kafin aurenta, ga mahaifiyarsa ta zo ta kwanta ciwo. Sai ya zamana da ƙyar da jiɓin goshi muke samun abin da za mu ci. A zangon karatu na gaba na kasa biyan kuɗin makarantar su Zara, saboda yanzu ta ciki muke ba ta karatu ba. Makarantar gwamnatin da naƙi dole nan muka mayar da su. Zara ta shiga halin tashin hankali sosai, ta yi kuka mai tsanani, amma dai ta dangana, ta ci gaba da zuwa. Saɓanin Abba wanda ya dinga gudun makaranta. Kullum sai Zara ta kawo min ƙarar ya gudu bai je ba. Babansa ya kama shi ya yi masa dukan tsiya, amma gobe haka zai sake gudu. Haka aka yi qualify, wato jarabawar gwaji, wadda daga ita sai jarabawar ƙarshe. Zahara ta wuce da ƙyar saboda ita ma duk ƙoƙarinta ya yi baya saboda rashin nutsuwa da rashin isasshen abinci. Ga ɗaki a matsani da ita. Ba ta samun karatun arziki kamar yadda ta saba saboda masu shige da ficen siyan abin masarufi da nake siyarwa. Abba dai ko jarabawar bai ɗauka ba. Daga ni har uban kuma aka rasa wanda zai iya samar da ₦16,000 da za a biya masa NECO. Sai Zara ce kaɗai ta zana, ta samu nasara, yayin da shi kuma Abba ya ci gaba da yawon gantalinsa. Ban fara fita hayyacina ba sai wata rana da na ga ƙwayoyi masu bugarwa da sholisho a aljihun Abba. Ina kuka yana kuka, yake faɗa mini wai ya fara sha ne don ya gane karatu. An ce masa ko mutum bai zauna a aji ba zai iya cin jarabawa. Haka rayuwa ta ƙara shiga tasko. Ina fafutukar shiryar Abba, ina fafutukar abin da za mu ci. Domin amarya da ta tashi haihuwa ma sai ta haifi 'yan biyu abinta. Nauyi ya sake ƙaruwa kenan. Don haka daga ni har Zara mun daina maganar zamowar ta likita ma, don kuɗin jarabawar shiga jami'a wato JAMB gagara biya mata muka yi, balle kuɗin karatun likita. Ga amarya da 'ya'yanta biyu waɗanda ita ma za su taso su rasa ingantacciyar rayuwa kamar yadda nawa suka rasa. Zara ta ci gaba da zaman gida, tana ɗan zuwa Islamiyya. Baban ya ce aure zai mata, amma shi kansa auren ban san inda zai lalubo kuɗin aurar da ita ba. Ina jin ma shi ne dalilin da ya sa duk saurayin da ya zo wajenta sai ya kore shi ya ce bai masa ba. Wata ran Zara ta tambaye ni zuwa gidan ƙawarta, wasa-wasa har dare babu labarinta. Muka kwana hankali a tashe bayan mun karaɗe gidajen rediyo da cigiya. Washe gari sai ga kiran waya daga Hisba. Ni da babanta muka bazama can, inda muka samu mummunan labari. Tsamo-tsamo na ga Zara a cikin ƙananan karuwai. Na rushe da kuka lokacin da wani ɗan Hisba yake mani bayani. A gidan wannan gwauron aka samo ta. Ya nuna wani tiƙeƙen mutum mara kyan fasali, wanda zan iya ƙaryatawa idan aka faɗa mini cewa zai iya ribatar Zara. Ni dai fashewa da kuka na yi, yayin da mai gidana ya kasa ko motsi saboda tashin hankali. Zara da ta ga ina kuka sai ta fashe da kukan ita ma, ta ce, "Umma ki gafarce ni, wallahi ban taɓa yi ba. Wani ɗan saman layinmu ne muka yi hirar ina son karatu da shi. Shi ne ya ce zai raka ni wajen wannan, wai yana ɗaukar nauyin matasa su yi karatu. Ban san yaudara ta suka yi ba, suka zuba min ƙwaya a ruwa." Iyakacin abin da kaina iya ɗauka kenan. Ban sake gane komai ba har aka gama kes ɗin, aka ba mu Zara muka doshi gida. A gida mai gidana ya kama Zara da duka har sai da ya sumar da ita. Sai can dare ta farfaɗo. Dole ni da ita muka kwanta zazzaɓi. Ina ciwo ina tuna yadda abban Zara ya kassara rayuwarmu, amma har yanzu bai gane kuskurensa ba. Baƙin ciki ya sa na tashi da niyyar zuwa ɗakin amarya da taso shi mu yi wadda za mu yi. Sai ma na same shi a tsakar gida ya haɗa kai da gwiwa. Ban damu da halin da yake ciki ba. Na tsaya daga can gefe na ce masa, "Abban Zara, fatawa nake nema." Ya kalle ni kawai sai na ce, "Shin da sunnar ƙarin aure Da ta sauke nauyin wanda ke kanka, wacce ce a gaba? Ya jima kafin ya tanka mani, sai can ya janye tagumi ya ce, "Ku yi haƙuri Salaha, yanzu na gane gaskiyar da kika sha faɗa min. Haƙiƙa, sauke nauyi da tarbiyyar wanda ya riga ya shiga hannunka shine a gaba, ba jajibo wa kanka ba." Ya yi shiru yayin da ni kuma na sake fashewa da kuka don na san bakin alƙalami ya bushe, ya riga ya cuce mu.